To har ma in kana ganin su masu laifi ne, ai kai ba mai hisabi ba ne ko? Sai ka bar su ga Ubangijinsu ya musu hisabi, kai kuma sai ka fuskanci gabanka ka yi aiki na gari domin ka samu kyakkyawan hisabi. Wanda wannan ya tuno mini da kisa ta wani mutum, wani basaraki ne, ja'irin basaraki. Yana da bayi masu yi mishi aiki, yana da kuma ma'aikata da dama waɗanda suke ƙarƙashin shi a garin Khurasan. Ɗaya daga cikin mutanen Khurasan ɗin, wani malami da ake kira Abu Muhammad al-Khurasani, shi yake ba da labari da wannan ƙissar. Ya ce wannan basaraken yana zaune dai yana ta sarautar shi. Ya ce wata rana sai khadimin nan nashi ya zo ce mishi, mai gida, na zo neman izininka domin in je aikin haji. Sai ce gaskiya ba zan yadda ka je aikin hajji ba, ban baka wannan izini ba. Faƙala lahul khadim, sai khadimin ya ce mishi, innama ista'azantuka fi da'atillahi wa ta'ati rasulihi. Yace ai ina nemi izininka ne ga da'ar Allah da kuma da'ar manzon Allah, ban nemi izininka ga abin da zai saba ma Allah ko manzon Allah ba. Faƙala ya ce lastu azinu laka, wallahi ba zan yi maka izini ba har fa sai in ka lamunce mini ina da wata buƙata a garin Makka, a garin Madina wadda nake so ka yi mini. In ka lamunce to zan barka ka je, har ma zan haɗa ka da wasu mutane in baka taguwa da komai, a ja ka a tafi da kai cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Ya ce to kai nake saurare mai gida, ka faɗa mini hajar ka da yadda Allah zan aikata. Ya ce to buƙata ta ita ce, iza balagta ila qabril Mustafa, idan ka isa garin Madina zuwa ga kabarin al-Mustafa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to fa qul lahu ya Rasulallah, ka ce mishi ya manzon Allah, maulaye ya ƙulu laka, ubangidana na ce maka, inni bari ummin da aika, lalle ni na baranta daga waɗannan da aka aji kaburburansu kusa gare ka. Suwa yake nufi? Abubakar da Umar. Domin asali Imamu Malik ya zo da wannan hadisin. Ummul Mu'minina Aisha ta ce na yi mafarki wasu taurari uku sun faɗo a saman ɗakina. Sai ta faɗa ma mahaifinta Abubakar, ya ce to da sannu za ki ga fassarar wannan mafarkin. Annabi ya rasu, ya yi wafati, aka turbuɗe shi a cikin ɗakin Ummul Mu'minina Aisha, domin annabawa ana turbuɗe suna inda sun kai wafati. To ya yi wafati a ɗakin Aisha, sai aka turbuɗe shi cikin ɗakin. Ana haka sai Abubakar ya yi wafati, aka turbuɗe shi dama ga manzon Allah, duka cikin ɗakin na Ummul Mu'minina Aisha. Ganin haka sai ta ce biyu kenan, tauraro biyu kenan, ta fara gano abin da ake nufi. Lokacin da Umar Alfaruk ya yi wafati, aka turbuɗe shi hagu ga manzon Allah cikin ɗakin, sai ta ce to ga taurarin nan uku da na gani, Allah ya fassara mini mafarkina kamar yadda mahaifina Abubakar As-Siddiq ya ce da sannu Allah zai fassara mini. To bisa ga wannan ƙa'idar, kun ga manzon Allah yana tsakankanin Abubakar da Umar ko? To shi na ya ce idan ka shiga garin Madina, ka je har zuwa ga kabarin Annabi, ka faɗa mishi ka ce na barranta daga waɗanda suke cikin kabari tare da kai, waɗanda suke kusa da kai a cikin kabari, wato ya baranta daga Abubakar da Umar. Kun ga wannan yana cikin masu kenan suka da zagin sahabbai ko? Maimakon shi ya fuskanci nashi aiki, idan Abubakar da Umar ba na ƙwarai ba ne, bari Allah ya musu hisabi, ko ba haka ba? To a'a, shi dai ya ɗauki kai ne ya naɗa matsayin Allah, shi zai musu hisabi. Don haka yaɗa maganganu yake yi Na ɓarna ga Abubakar da Umar, wanda a garin ya shahara wajen aikata wannan aikin, kuma tsaye yake yana ta promoting ɗin wannan idea, yana yaɗa wannan manufar kasancewa shi basaraki. To ana a haka, ya ce sai ni ce mishi sam'an wa ɗa'atan, na ji abin da ka ce in je in faɗi, kuma zai maka ɗa'a, zan je in faɗa ma annabi haka. Ya ce wa rabbi ya alamu ma fi kalbi, alhalin kasancewar Ubangiji na ya sa abin da ke cikin zuciyata, cewa ni ba haka nake ba, ko ba zan faɗa ma annabi wannan maganar ba. Ƙala ya ce sun manta haina ilal Madina, sa'an nan muka ci gaba da tafiya muka tuƙi har garin Madina. Ya ce fa badartu ilal qabri, sai na yi gaggawa zuwa ga kabarin annabi, fa sallamtu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, ni sallama ga annabi, wa ala Abi Bakrin, haka ma ga Abubakar, wa Umara, da kuma Umar, duka ne musu sallama. Ya ce wasta hayaitu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji kunyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an uballigahu risala almunkara, na in isa mishi wancan saƙon abinki, wancan munkarin saƙo na cewa wai basaraken mu ubangidana ya ce a faɗa maka annabi Muhammad ya baranta daga waɗanda kaburburan suke kusa ga kabarinka. Ya ce to ni kan bai iya faɗin wannan. Sai na ji ina jin kunya annabi na in faɗa mishi irin wannan bakar magana. Ya ce sai na kwanta ina haka, fanimtu fil masjidi, sai ni bacci a cikin masallaci. Ya ce fara aitu fil manami, sai na gani a cikin bacci ka anna ha'ital qabri qadim fataha. Ya ce sai na ga kamar ainihin marfin wannan kabarin an buɗe shi, an buɗe kabarin na annabi. Wa iza bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qad kharaja, sai gashi kicibis manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fito daga kabarin. Wa alaihi siyabun khudur, alhalin yana sanye da tufafi koraye. Wa ra'ihatul miski tanfuhu min bayni yadayhi, alhalin kamshin almiski yana ta bazuwa gaban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi na miƙewa, wa iza Abubakarin an yaminihi, sai ga Abubakar ɗaya na gane shi a daman manzon Allah. Wa alaihi siyabun hudur, yana sanye da tufafi waɗanda suke koraye. Ya ce wa iza Umaru an yasarihi, sai ga Umar a hagun shi. Wa alaihi siyabun hudur, shi ma yana sanye da tufafi koraye. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ya li, ya ce annabi ya zamo a wannan lokaci yana ce mini ya kai Yesu malaka la tu'addir risala, a ce ya kai wannan mai wayon mai ya hane ka da ka isar da saƙon da aka aiko ka ka kawo zuwa gare ni. Wannan mutumin a cikin baccin nashi ya ce faƙultu, sai ni ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah, wallahi na ƙi na faɗa maka wannan maganar ne saboda girmanka a gurina. Wa ƙultu, ni ce inni istahayaitu minka an usmi'aka fi daji aika ma ƙala li maulaya. Ya ce ina jin kunya, ina jin nauyi gare ka na in jiyar da kai abinda Ubangidana ya faɗi daga cikin maƙwabtanka a cikin ainihin kabari, wato game da Abubakar da Umar. Faƙalali, sai manzo Allah ya ce mini ilam, to ni ko ina shaida maka wani labari cewa annaka tahujju wa tarji'u saliman ila Khurasan insha Allah. Yace na faɗa maka za ka yi aikinka na hajji lafiya lumai, wa tarji'u saliman, ka koma lafiya lau, ila Khurasan insha Allah, zuwa garinku na Khurasan in Allah ya so za ka gama lafiya ka je ka koma har gida. Ya ce amma fa iza balagta ilaihi, idan ka koma zuwa ga wannan sarkin, fa lahu, to ka ce mishi annabi ya ƙulu laka, annabi na ce maka. Sai annabi ya faɗa, sai ka faɗa mishi wannan gatsen da zan yi mishi.
Annabi ya mai san mishi wata amsa ta gaci. Ya ce ka ce mishi inna Allaha, lalle Allah, wa ana da ni, bari'ani, mun barranta, mimma barra'a minhuma, daga abin da ka barranta daga gare shi. Kaga kamar Allah da manzon Allah sun barranta ga Abubakar da Umar kenan ko? To gace ne aka yi mishi, ku saurara ku ji abin da zai faru. Ya ce qultu na'am ya Rasulallah. Na ce eh, zan faɗa mishi haka ya manzon Allah. Ya ce sun maƙala lisannan manzon Allah ya ce mini kuma wa'alam, ka sani cewa annahu ya mutu fil yawmin rabi'i min qudumika, cewa zai mutu rana ta huɗu daga dawowarka daga Makka. Kana komawa gida a rana ta huɗu da komawarka zai mutu. Ya ce ka fahimta? Ya ce eh. Ya ce to shi kenan. Ya ce ƙultu na'am ya Rasulallah. Ya ce to bayan haka na farka daga mafarkina, fahamitullaha, na gode ma Allah, fi an nira aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ra'aitu daji'aihi, kuma na ga Abubakar da Umar a cikin bacci na, wa hamidtuhu, kuma na gode ma Allah alama kafani min tabligin risala al-munkara, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ni na in isar da risala, saƙo mai muni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to summa inni hajjajtu, sai na ci gaba da aikina na hajji, na kammala, wa raja'atu ila Khurasan saliman, ni ko dawo garin mu Khurasan saliman kamar yadda Annabi ya faɗi. Ya ce wa qad ji'tuhu bi hadaya, na ko zo mishi da kyaututtuka masu yawa. Ya ce to fasakata anni yawmaini, sai mutumin nan basaraken nan yayi shiru gare ni kwana biyu bai ce mini komai ba. Yace falan ma kana fil yawmi salis, lokacin da ya kasance a cikin yini na uku, qalali, sai ce mini ma sana'atu fil haja, me ka aikata cikin bukatan nan da nace maka ina da ita a garin Madina? Yace qultu, sai nace qad to ai na isar da saƙon. Ƙalali hati haci, to kuma ka bani saƙo, ka bani reply, menene saƙon da an ka basuwa ka mayar? Ƙala sai ce qultu, sai nace la turid ya maulaya an tasma aljawaba. Yace kada ka yi nuhin ka saurari jawabi wannan saƙon ya ubangidana, ka bar ta ɗaya a haka, kada ka ce sai ka so. Fa qala li, ya ce hatihi, ya ce ka faɗi wannan abin nan mana. Ƙala ya ce to tunda dai ka ce sai na faɗi, zan faɗa maka. Ya ce faƙasastu alaihi alƙissa, sai na bashi labarin ƙissar. Falan ma balagtu ila ƙaulihi, lokacin da ni kai ga zancen manzon Allah wa qullahu inna Allaha wa ana bari'ani mimma tabarra'a minhuma, ni kai inda manzon Allah ke cewa a faɗa mishi cewa ni da Ubangiji duka mun barranta daga abin da wannan basarake ya barranta gare shi. Yana jin haka ya ce ta za haka sai ya fashi da dariya. Ya ce haba, ai haka ne. Sun maƙalal ya ce tabarra'ana minhum, mu mun barranta ga Abubakar da Umar, wa tabarra'u minna, su ma sun barranta gare mu, wastarahna, ko mu mun huta. Ya za alkhairi ne ke tafi, bai san abin da ke tafi ba. Ƙala ya ce qultu fi nafsi, fa qultu fi nafsi, sai na ce a cikin raina sawfa ta'lamu ya adu wallahi. Yace sai na ce da sannu za ka sani ya kai maƙiyan Allah. Ƙala ya ce falamma kana yawmur rabi, lokacin da yini na huɗu ya kasance min ƙudumi daga dawowata, ya ce zaharat fi wajhihi basara, sai ce sai ga wasu ƙurajen marurai masu ruwa suna wari suna ta duk sun lulluɓe fuskar shi. Ƙuraje ne masu tsananin wari da tsutsa da komai ga sunan ga fuskar shi, ciran tsutsa ɗaya ake yi, ya ruɓe ya lalace. Ya ce kai, ya ce ba mu sallaci az-zuhur ba, falam nusalli az-zuhur illa wa qad dafannahu, ba mu sallaci az-zuhur ba sai da mun ka turbuɗe shi. Suka turbuɗe mummunar gawa wadda ke zagi ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wanda annabi ya riga ya yi kashedi game da zagin sahabban shi, ya ce la tasubbu ahadan min ashabi, kada ku zage ɗaya daga cikin sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban, da ɗayanku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari. Mun san dutsen Uhudu ko? Ya fi Sokoto girma wannan dutsen. Najeriya ba mu da irin shi. Ya ce ma adaraka mudda ahadihim wala nasifahu, bai kai mudu ɗaya da sahabi ya ciyar ko rabin mudu ma. Ya ciyar da mudu ko rabin mudu ya fi ka ciyar da girman dutsen Uhudu na zinari. Ka ku ga a tara zinarin duniya bai girman dutsen Uhudu ba ko? To sai mu kalli wannan. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi mutane ne masu darajan gaske, mutane ne masu girman gaske a addinin musulunci, wanda kasancewa su ma a cikin al'umma Allah na iya tashi kawo wata azaba sai a liƙa a ce to ai akwai sahabban annabi, sai a ce to a jinkirta wannan azabar sai sun wuce saboda darajar su a gurin Allah. Al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, sa'an yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 3283, wanda Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani ya hassana wannan hadisin a littafin shi na Fathul Bari. Daga Wasila, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani. Yace ba za ku gushe tare da alkhairin Allah ba matsawar dai cikin ku akwai wanda ya gani. Mun kusa wanda ya ga annabi menene sunan shi? Sahabi ko? Wa sahabani, kuma ya zauna da ni. Yace wallahi la tazaluna bi khairin. Annabi ya ce wallahi ine muku rantsuwa da Allah ba za ku gushe da alkhairin Allah ba ma dama fikum man ra'a man ra'ani. Matsawa cikin ku akwai wanda ma ya ga wanda ya gani, wa sahabani, ya zauna da ni. Kun ga ba ma sahabin ba, wanda ma ya ga sahabi idan yana zaune a cikin ƙasa to alkhairin Allah ba zai gushe yana zo ma ƙasar ba. A wani gurin kuma, kamar yadda wani sahabi da ake kira Imran bin Hussein yake karantarwa, hadisi ne wanda Imamul Bukhari ya zo da wannan hadisin, shine hadisi na 3651 a Sahihul Bukhari, a Sahihu Muslim hadisi na 2535, da sauran littattafan da ya zo kamar Sunanu Abi Dawud hadisi na 4657, da littafin Sunan ko mu ce Aljami na Imamu Tirmizi hadisi na 3859, Sunanu Ibn Majah hadisi na 2363. Imran bin Hussein yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu ummati qarni. A ruwayar Bukhari kuma khairun nasi qarni. Ruwayar Buhari da Tirmizi da Ibn Majah khairun nasi qarni. Haka ma wata ruwaya ta Muslim wadda ita ce hadisi na 2533, ita ma ta ce khairun nasi qarni. Sai dai ruwayar Muslim ta 2300 da ta 2535 tana cewa khairu ummati. To duka dai ma'ana guda, cewa mafi alkhairin mutane, mafi alkhairin al'umma su ne ƙarnina, waton tsarana, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake sun mallazina yalunahum, sa'annan sai waɗanda suke bi musu, sun mallazina yalunahum, sa'annan sai waɗanda suke bi musu. Imran ya ce ban iya kiyayewa ba, shin sau bayan ƙarni ne, ƙarni biyu ya ambata ko kuma ƙarni uku? Ya ce ban iya ganewa. To kaga ala ayyi halin ko da ƙarni biyu ya ambata bayan ƙarnin annabi, kun ga ƙarni uku na farko ko su ne mafi alkhairin al'umma. To kai da ke cikin wannan ƙarnin, cikin mutanen da suka zo ƙarshen zamani, lokacin fitina, lokacin da imani ya karantu, kai kuma ya za a yi ka buɗe baki ka zagi irin waɗannan mutanen?
Waɗanda su ne khairu ummati, su ne khairun nasi, kamar yadda annabi ke faɗi, mafi alkhairin mutane. Amma bari mu leƙa suratul waqi'a domin ka san matsayinsu. Aya ta 4, Allah maɗaukakin sarki na cewa idza rujjatil ardu rujja.
إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce idza rujjatil ardu rajja, idan aka niƙe ƙasa rajja niƙewa. Yaushe ne za a niƙe ƙasa? Kun ga yinin kiyama ko? Wa bussatil jibalu bassa. Idza rujjatil ardu rajja ko, idan aka girgiza ƙasa dukkanin girgizawa. Wa bussatil jibalu bassa, sa'an nan aka niƙe ƙasa, aka niƙe duwar watsu dukkanin niƙewa. Fa kanat haba'an munbassa, suka zamo ƙura abin sheƙewa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kuntum azwajan salasa.
وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kuntum azwajan salasatan, kuka zamo nau'i uku, domin a yinin kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai kakkasa mutane kashi uku. To bayan an girgiza ƙasa dukkanin girgizawa, an naƙe duwar watsu dukkanin niƙewa, duwar watsu sun koma ƙura abin sheƙewa. To su ko mutane za a kasa su kashi uku. Shi na kashi na farko fa ashabul maimana, su ne mazuwa dama ko ma'abuta dama, waɗanda aka baiwa littafansu ta hannunsu na dama. Ya ce ma ashabul maimana, cewa me ake nufi da mazuwa dama ɗin nan? So mazuwa dama su ne musulmi waɗanda suka yi aiki nagari, aka ba su littattafansu ta hannunsu na dama, bakin gwargwado sun kwatanta a cikin rayuwarsu ta duniya. Ya ce wa ashabul mash'ama, sai ko mazuwa hagu, su ne waɗanda aka ba littattafansu ta hannunsu na hagu ko? Waɗanda a rayuwarsu ta duniya ba su yi aiki na gari ba. Shi ne Allah ya ce ma ashabul mash'ama, shin menene mazuwa hagu? Ka ko san su? To idan baka san su ba, mazuwa hagu su ne mutanen da duk inda ake aikata wani shari suna ciki, duk inda ake aikata wani alkhairi kuma su ne 'yan adawa. Ba su ƙaunar su ga wani abu na addinin Allah ya samu ɗaukaka, kuma himmar su ga baki ɗaya ta ƙare ne ga rayuwar duniya. Kun ga muna da kashi biyu ko? Mazuwa dama da mazuwa hagu. To sai kashi na uku, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasabiquna sabiqun.
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasabiquna sabiquna, kashi na uku su ne matseranta na gaba, matseranta waɗanda su sun tsere ma kowa a gurin Allah. Domin kai da za a ba littafin ka da hannun dama, ba mamaki ƙila kana da lada miliyan 1, kana da laihi 80,000 ko 90,000, ko ma ƙila ma laifin ya kai 500,000, ba mamaki. Illa dai aikin nagari ya rinjayi mummunan aiki ko? To irin waɗannan suna za a ba littafansu da hannunsu da dama. To akwai waɗanda su ‘yan gata ne, sarakuna ne, masu mulki ne a yinin kiyama. Yadda ka san basaraki na jin sarauta a duniya, haka su ma suke jin sarauta a lahira. Su ne as-sabiqun sabiqun. Allah ya ce ka ko san su? Ya ce to idan baka san su ba, ula'ikal muqarrabun, su ne ake kusantarwa. Wasu malamai suka ce za a kusantar da su kusa ga al'arshin Allah. Mutane na tsaye suna ta zufa, suna ta wahala, ga rana daidai gwargwadon mil guda ga kan mutane, su suna can suna shan iya kwandishin na ƙarƙashin al'arshin Allah. Fi jannatin na'im, a cikin aljanna ta ni'ima.
Suna can su ba su kosa abin da ake yi ba. Tsoron da ake cikin yinin kiyama, an jawo wuta giri-giri, mala'iku guda biliyan 4 da miliyan 900 suna janye da wuta, tana fisge-fisge, tana kiran rijista, tana faɗin wane ɗan wane, wane ɗan wane. Mutane kuma na sauraro don ka ji in baka ji sunanka ciki ba. To ana cikin irin wannan yanayin, su suna can ba su kosa ana yi ba. Wani ma sannan ka tashi da bacci, kila a ɗan kamishi 'yan kaji na aljanna ya ci da 'yan ƙwaya-ƙwai ko? To wai waɗannan asabiquna sabiquna ɗin su wane ne? Sai Allah maɗaukin sarki ce sullatun.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Yace sullatun min al-awwalin, jama'a ce mai yawa daga cikin na farko. Waɗannan ƙarnunan na farko jama'a ce mai yawa daga cikinsu. Su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali ibn Abi Talib da makamantansu, jama'a ce mai yawa cikinsu. Sauran duniya ana ta wahala, rana na batun ta halaka mutane, amma gashi kuma yini ne wanda ba a mutuwa. To amma su suna can suna shan AC, suna cikin kwanciyar hankali da ni'ima. Jama'a ce mai yawa daga cikin na farko, wa qalilun min al-akhirin, kuma 'yan ƙalilan ne daga cikin jama'a ƙarshe. Cikin waɗanga ƙarnunan namu 'yan ƙalilan ne ake samu da wannan. To sai ka duba yanzu su waɗancan jama'a farko da ƙur'ani ke tabbatar da su ne mutane na gari, to kuma gashi ka zo kana zagin su, kuma kai kana cikin na ƙarshen waɗanda ƙalilan ne cikin na ƙarshe za su samu irin wannan darajar. Ƙalilan ne Allah zai zaɓi 'yan ƙwarori ƙalilan waɗanda za su samu irin wannan. Don haka ina kai ina suka irin waɗannan mutanen. Kun ga a bisa gaskiya suka gare su ba daidai ba ne, ko ba addinin musulunci ba ne. Sannan idan muka duba za mu tarar da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo gare su gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, abin da ke nuna cewa idan dai baka yabe su ba to bai kamata ka yi suka gare su ba. Idan har bakinka ya kasa yabe su, duk da yake musulmi na kasa yabonsu, ai dole ka karanta Ƙur'ani. In ko ka karanta Ƙur'ani dole ka bi bisa ga inda Allah ya yabe su. Mutaitu suratul Tahrim aya ta 8, yawma la yukhzillahu. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari ya ce yauma, waton yini na ƙiyama shine yau a nan, la yukhzillahu, Allah bai bakanta ma annabiya, wato annabi shi a yinin ƙiyama Allah bai bakanta ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko bai wulakantar da shi. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani amma tare da annabi. Da Allah na son ya ce duk mumine ga baki ɗaya sai ce kawai wallazina amanu, amma wannan ma'ahu yana nuna waɗanda suka yi imani tare da annabi lokacin da annabi na nan. Allah bai bakanta musu. To wanda yana da certificate na Allah bai bakanta mishi, ina ni ina zagi ne ko kuma aibanta mishi. Kuma nuruhum, hasken su ainin kiyama, ya tsabai na aidihim wa bi aimanihim, yana haskakawa, yana tafiya gabansu da kuma damayensu. Za ka ga mutum yadda kasan farin wata, Inda duk duhu yake da ya matso za ka ga wurin ya haske. Haka sahabban Annabi suke tashi a gobe kiyama. Mu dubi irin imanin da suka yi, ‘yan uwa musulmi. Mu dubi irin girman imanin da suka yi. Mutanen da suka baro gidajensu, suka baro iyayensu, suka baro dukiyarsu, suka baro gonakinsu, suka baro matansu, suka baro ‘ya'yansu, suka baro komi nasu, suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hamada. Suna tafiya, ƙishirwa ta kusa ta kashe wasu daga cikinsu. Suka ɗauki tafiya mai nisa daga garin Makka zuwa Madina, wanda babu shakka ya yi daga nan zuwa Kano. Suka taka suka je suka sauka garin na Madina. Ba su san ma inda wa za su sauka ba fa, sai da suka sauka. Su kuma mutanen na Madina suka karɓe su, suka ba su gidaje, suka ba su jari, suka taimaka musu taimako mai girma. Suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen iyar da manzanci. Suka ba da jininsu fi sabilillah, suka ba da dukiyoyinsu fi sabilillah. Babu radda Annabi zai ci a ciyar da dukiya face sahabbai sun kwaso sun kawo. Wani ya iske mata ce ma sa'i na dabino ne ke gare ta, ga kuma 'ya'ya suna jin yunwa. Ta ce, to ga yara na jin yunwa, ina jiran dama ka dawo sai kai ka ɗauki naka sai a ba yara saura sai su ci su ma su samu su sha ruwa su kwanta. Sai ce, to yanzu na fito wajen Annabi, kuma Annabi ya faɗa mana man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, Allah na buƙatar ranci. Ya ce, to da Allah da ke da 'ya'yan wa na fi so? Ya ce, na fi son Allah da ke kuma na fi son Allah da 'ya'yan nan. Don haka wannan dabinon da ni da ke da 'ya'yan mu ya haƙuri, Allah za mu ba. Ya kwashi dabinon ya kai ma Annabi, ya ce, ya Rasulallahi, Allah ya sani da ina da abin da ya fi wannan wallahi da na bayar da shi. Wannan shi kaɗai ne abin da na mallaka. So ku dubi irin waɗannan mutanen, ku dubi aikin da suka aikata. Mutum ne zai je yaƙi ya fito, mahaifin shi ya fito, su yi fito na fito da mahaifin da ya haife shi. A kara ya sara, a sara, ya sara, a sara, har ya sara kan mahaifin shi. Ga mahaifin shi na shure-shure cikin jini yana ɗaukar rai, amma kuma babu wani baƙin ciki a rayuwar shi. Ya ɗaga takobi yana kirari, yana alfahari, yana jin daɗin cewa ya yi ma Allah aiki. To irin wannan mutumin idan Allah bai saka mishi da aljanna ba, anya ko Allah ya cika sunan shi na Rahimun? Irin wannan mutum, mutumin kirki wanda ke aikata haka. Akwai wani sahabi da ake kira Abdullahi bin Jahash. Wata rana ya haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqqas, suke magana a daren yaƙin Uhud. Gobe za a yi yaƙin na Uhud shine suke magana. Yace ni ka Sa'adu ya ce mishi ka roƙi Allah ya ba mu taimako. Yace kai ni wallahi ba shi ya dame ni ba. Yace kai ni abin da nake so gobe in haɗu da wani gungumen kafiri, ƙaton mutum, rajulun shadidun, mutum mai ƙarfi. Yace sai ya yaƙe ni, in yaƙe shi, ya kama ni, ya riƙe ni, ya sa takobi ya gunce hancina, ya gunce kunnena, in faɗi in mutu in je yinin ƙiyama. Allah ya tambaye ni ya ce, kai Abdullahi, ina ka je aka gunce maka hanci, aka cire maka kunne? Sai ce, ya Allah, ai an gunce mini hanci, an cire kunne na ne wajen taimakon addininka. Ya ce ni haka kawai nake so. Sai ko gashi wallahi an je an yaƙi, an kashe shi, an cire hanci, an cire kunnen. Hadisi ne wanda Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 2349. Haka ma Imamul Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra, hadisi na 11948. Hadisi ne ingantacce. Mu kalli yadda rayuwarsu take.
Irin su Mus'ab bin Umair, wanda wata rana ana garin Madina, Mus'ab ya biya wuce haka, annabi na tare da sahabbai, sai annabi ya girgiza kai. Sahabbai suka ga launin fuska annabi ya canza. Suka ce, ya Rasulullahi, me ke faruwa? Ya ce, wallahi yaron can ne nake kallo, Mus'ab bin Umair. Ya ce, a garin Makka wallahi an waye gari sadda babu wani yaro da ke cikin ni'ima, cikin kwanciyar hankali, cikin samu da wadata tamkashi. Ya ce, amma yau gashi nan diba raggan jikin shi duka yayi yage, kuma ya zaɓi ya baro ni'imar ne ya biyo ni don Allah kurum, domin ya bauta ma Allah, ya taimaki addinin Allah. Ya ce ya aikata haka ne kurum da wannan. Ya ce don shi na nake jimami kuma ina jin tausayin shi. Mutanen da suka zaɓi talauci bisa ga wadata, suka zaɓi wahala bisa ga wadata. Sa'adu bin Abi Waqqas ya ce, kai ƙaya muke ji muna tare da annabi mun fita yaƙi, saboda yunwa ƙaya muke ci har bakunan mu sai ƙuraje. Ya ce idan muka yi kashi ma, in ka sauka wurin da muka yi kashi za ka ce raƙumma ne suka tsaya gurin, saboda babu komi cikinmu in ba haki ba. Mu kalli waɗannan mutane, mu kalli irin gudunmuwar da suka ba addinin Allah. Wanda duk zai faɗi huɓɓasar da sahabbai suka aikata, labudda ya ambato na abu daga cikin abubuwan da suka faru a lokacin yaƙin Uhud, wanda ke nuna maka irin ƙarfin imanin da suke da shi. Anas bin Nadir, wanda yake cewa, wallahi ya Rasulallahi, ina jin ƙamshin aljanna a bayan dutsen Uhud. Ina rantsuwa da Ubangijin da ya halicci ubana, ina jin ƙamshin aljanna, don haka ya Rasulallahi ni na yi can. Ana faɗin ka dakata, ya ce wallahi aljanna ce yake hanguwa can, shi ba zai dakata ba, babu burki, zai kai can wurin. Ya je asara ya sara, asara ya sara, bai damu ba. Ko da aka kai a jima gashi kwance, a yi mishi musla, an sassare shi har ya kasance babu mai iya gane shi. Gagawar ma musulmi sun zo sun duba, sun duba, aka ce wannan gawar ba a san ko gawar wa ba ce. Sai da fa aka samu wata ‘yar uwar shi ta diba ga yatsan shi, sannan ta ce wallahi wannan Anas ne dan Nadir. Sannan aka iya sanin ko wane ne. Mu kalli irin wannan aikin da suka yi. Likafanin ma da aka ɗauko za a yi mishi, ƙyallen da ya mallaka a duniya shi kaɗai ne. Idan aka rufe kanshi sai ƙafafuwa su bayyanu, bai isa. Idan ko aka rufe ƙafa sai kai ya bayyanu. Annabi ya ce ku rufe kanshi, sa'an nan ku ɗebo ciyawa ku zuba ga ƙafafuwan shi, haka Allah ke son ganin bawan shi. La haula wala quwwata illa billah. Ina mutumin nan na saba ba da kissan shi, wanda ya cancanci ambato a duk lokacin da aka zo irin wannan gabar. Mutumin da aka ɗana mashi ana ƙoƙarin halbe annabi ko ya rugo da gudu, idanuwan shi yake tarawa. Mashin na kawowa, yaga idan dai bai tara idon nashi ba mashin zai wuce ya samu annabi. Gashi ko ya fi son annabi bisa ga kowa, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Don haka ya tara idanun shi, mashin ya kafe mishi ga ido. Garin cire mashin aka ciro har da idon. Jijiya ɗaya tana riƙe da idon, jini na zuba. Aka zo da shi wajen annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannun shi mai albarka ya riƙi wannan idon, ya yi addu'a ya mayar da idon, sai gashi idon ya fi ma wancan ɗayan mai kyawun lafiya. Mu kalli irin wannan imanin na waɗannan mutanen, mu kalli irin gudunmuwa wadda suka ba addinin Allah, wanda babu shakka ba su cancanci komai gare mu ba face yabo. To amma ya asafan, sai ga wasu daga cikin ‘yan uwanmu suna zagi kuma suna suka ga waɗannan mutanen. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya ganar da su tafarki madaidaici.
Akwai Talhatu ibn Ubaidillah, wanda a irin wannan gabar ba zan iya jurewa ba, dole in ambaci irin hubbasar da ya aikata. Talhatu ibn Ubaidillah. Kafirai a lokacin yaƙin Uhud ba wanda suke target suke tako kamar annabi. Don haka har wani ma ya samu sa'a ya ɗauka sete annabi. Talha na hangowa sai ya rugo da gudu. Mutumin nan na ganin Talha a guje sai ya harba. Talha ya ga shi ko ba abin da zai tara ya tare mashin nan ga isa ga jikin annabi, face ya tare hannun shi. Sai ya ɗaga hannun shi, sai ga mashi ya shige cikin hannun. Mashin bai fita ba, mutumin nan ya sake ɗana wani mashi, yana harbawa Ɗalha ya tare hannun shi. Mashi na biyu ya kafe. Mutumin nan ya sake ɗana mashi ya harba na uku, Ɗalha ya sake tara hannun shi. Sai ga mashi uku soke ga hannun Ɗalha. Garin mi waɗannan mashin uku suka zamo ga hannun Ɗalha? Wajen fakariya ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce, na ga hannun Ɗalha ya zama shalla, ya zama shanyayya, hannu ya zama paralyze. Ya ce wa qabiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Uhudin. Ya yi ma annabi garkuwa ne da wannan hannun nashi a lokacin yaƙin Uhud. To a gobe kiyama idan Allah ya tadda Talha bin Ubaidillah, ya ce ya aka yi hannunka ya shanye Talha? Talha ya ce ya Allah, na yi garkuwa ne da wannan hannun ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har hannun ya shanye. Shin ya kuke zaton Allah ya saka mishi? Amma ire-iren waɗannan mutanen ne wani zuciyar shi za ta yi mishi daɗi, ya iya buɗe baki ya ce cikinsu ma akwai waɗanda 'ya'yan karuwai ne. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Sai dai bakinmu ba zai faɗi komai ba face alkhairi. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su kuma ya gafarta musu. Abu Sa'id al-Khudri yake ba da wani hadisi. Hadisi yana Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3654, a Sahihu Muslim hadisi na 2382. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle daga cikin mutane waɗanda suka fi yawaita baiwa gare ni da kyauta, ya ce ba kamar Abubakar. Walau kuntu muttaqizan khalilan min dunillahi lattakastu Ababakarin khalila. Ya ce da zan riƙi masoyi kuma bayan Allah, ya ce to da na riƙi Abubakar ya kasance shine babban maji daɗina. A wani hadisin ma wanda Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Aljami, hadisi na 3805, haka ma yake cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 233, yake a Sahihul Jami, hadisi na 1143. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ga Abubakar da Umar sun shuɗe haka, sahabai suna zaune, sai ya nuni ga su Abubakar ya ce iktaddu bil zaini, ku yi koyi da waɗannan mutanen biyu min ba'adi, bayan wucewata. Ya ce Abi Bakarin wa Umara, ina nufin Abubakar da Umar. Ku duba, manzon Allah ne yake ba su lasisi na cewa a yi kwaikwayo da su bayan wucewar shi. La haula wala quwwata illa billah. Ga Usman bin Affan, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ai dole ne in ji kunyar mutumin da duk da mala'iku kunyar shi suke ji. Ku duba ku ga duk da mala'iku kunyar Usmanu suke ji, amma kuma aka turo su mutane suka kashe shi. Lokacin da suka kashe Usman, a wannan daren ma ya yi mafarki annabi. Annabi ya ce mishi gobe za ka zo gare mu, za mu tarbe ka da wata liyafa. Ya ga annabi kuma ya ga Abubakar kuma ga Umar, sun ce gobe ka zo mu tarbe ka da liyafa a wurinmu. Wanda har wani mutum ya sa hannu ya mari fuskar Usmanu ko?
Bayan an kashe Usman yana karatu Alƙur'ani, jinin shi baki ɗaya ga jikin Alƙur'ani, wanda yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Annabi ya ce wanda duk ya sayi rijiyar Rumata ya bayar da ita ga al'umman musulmi ɗan aljanna ne. Usmanu ya biya kuɗin wannan rijiyar ya bayar da ita ga al'umman musulmi. Usmanu ya kasance an yi lokacin da ya fi kowa kuɗi a garin Makka, amma sai da aka wayi gari ko akuya Usmanu bai mallaka ba, kuma wannan dukiyar bai ci ta ba, iyali ne ba su ci ba, ya kashe dukiyar ne ga addinin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ya kashe wannan dukiyar ne ga addinin Allah. Wannan mutumin da ya mari Usmanu, Allah ya aikata wani al'amari gare shi mai ban tsoro. Haka dai aka yi ta suka da zagi ga irin waɗannan mutanen masu girman daraja. Abubakar da Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa haza ne sayyida kuhuli ahlil janna, ya ce waɗancan su ne shugabannin dattawan aljanna. Yace minal awwalina wal akhirina, na farko da na ƙarshe, tun lokacin Annabi Adam har zuwa ɗan autan ɗan Adam, illan nabiyina wal mursalin, sai fa annabawa da manzanni kurum. Amma in ba waɗannan ba, to duk wani dattijo da ya shiga aljanna, Abubakar da Umar su ne shugaba gare shi. Kuma Ali ne ke karantar da wannan hadisin, Ali ibn Abi Talib. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmidhi hadisi na 3665, yana cikin Sunan Ibn Majah hadisi na 95, yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 824, yana cikin Sahihul Jami hadisi na 51, hadisi ne sahihi. Haka ma ya zo a cikin Aljami na Imamu Tirmidhi daga Anas bin Malik hadisi na 3664. To mu dubi irin waɗannan mutanen, mu dubi darajarsu. Har ma akwai wani mutum mai yawan zagi Abubakar da Umar. Wata rana a cikin majalisi ya zagi Abubakar, ya zagi Umar. Wani daga cikin malaman da ke wannan guri ya ce tun ina daurewa har na kasa, muka yi fada da shi babu kyawu. Ya ce muka rabu, ni sai na yi gida. Ya ce saboda raina ya ɓaci. Dama dai dare ya yi, yana shiga gida komai ya kasa ci. Ya ce saboda baƙin cikin irin kalmomin da ya ji ana faɗan ma Abubakar da Umar. Ya ce na haka sai bacci ya ɗauke shi. Can a cikin baccin shi sai gashi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama da shi ga Abubakar, hagu da shi kuma ga Umar, sannan ga wancan mutumin wanda ke zagin su. Manzon Allah ya ce mishi ɗauki wannan yuƙar, je ka yanka wancan mutumin da ke zagin Abubakar da Umar. Ya yanka shi. Ya ce yana tsakan yanka sai ya farka. To wancan mutumin makwabci ne mai zage-zagen. Ya ce wallahi cikin dare yana farkuwa haka sai ji bayan gida ana ta kakari. Ya ce ko da ya fito sai aka ce mishi wallahi ga wani nan an ga kawai ya faɗi jini na zuba, ba a san wanda ya yanke shi ba. Amma duk da haka abokanin shi bai zama aya gare su ba, ba su bari ba, sun ci gaba da aikata abin da suke aikatawa. Ga irin su Abu Ubaida bin al-Jarrah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa li kulli ummatin aminun wa aminu hazihi al-umma Abu Ubaida bin al-Jarrah. Kowace al'umma tana da amini, aminin wannan al'umma shine Abu Ubaida bin Jarrah. Ga Sa'ad ibn Abi Waqas, wanda Annabi ke cewa ya Sa'adu fidaka abi wa ummi, kai Sa'adu uwata da ubana ni manzon Allah fansa ne gare ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka a lokacin yaƙin Uhud. Ya ce irmi ya Sa'ad, ka harba mishi ya kai Sa'ad, ka harbe shi, fidaka abi wa ummi, uwata da ubana fansa ne gare ka.
Hadisi ne tabbatacce, na cikin Sahihul Bukhari hadisi na 2905, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 2411. Don haka mu dubi darajar waɗannan mutanen, mu girmama su, mu san darajarsu. Ba su da wani abu na baki a gurin Allah. Al'umma ce wadda Allah ya yi matakin asabiquna sabiqun, matseranta matseranta. Mu diba fa, tun lokacin da ma annabi zai yi wa fati, aka zo mishi ana faɗa, ya Rasulullahi, lokacin sallah yana cikin zazzaɓi, ya ce ba zan iya ba da sallah ba. Aka ce to wa zai ba da sallah? Ya ce muru Ababakarin falisalli bin nasi, ku hori Abubakar ya yi sallah da mutane. Wanda ƙarshen abin da sahabbai suka gani ga annabi, annabi yana kwance a ɗakin Aisha, ƙofar tana buɗewa ne a gaban masallaci lokacin sallar asuba. Abubakar na gaba yana limanci, ga duka sauran sahabbai ai sahu sahu, sai iska ya kware labulen annabi. Ga annabi kwance ashe yana kallon su. Ya duba ya ga sahabban shi, ga Abubakar yana jagoranta su, ga su su kuma sun jera sun yi sahu sahu. Annabi ya yi dariya, ya ji daɗi, ya yi farin ciki. Har wani sahabi ya ce muka ga fuskar annabi tana ƙyalƙyali kamar takarda an sa ta ga rana haka. Ya ce sa'an nan sai iska ya mayar da labulen. Ya ce kawai zuwa ajima sai aka ce muna annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa fati. Kun ga ashe annabi har ya bar duniya yana farin cikin ya ga al'ummar shi a bayan Abubakar As-Siddiq. Bayan ya furta da bakin shi ya ce a je a kirawo Abdurrahman ɗan Abubakar, a kirawa ne, ya ce zan rubuta takarda domin kada wani bayan wucewa ta ya yi gurin cewa zai amshi shugabanci. Aisha ta ce to, sai na ce to bari mu tashi aje a kira. Sai ya ce ke dawo ki zaman nan kima, saƙo ya zo mini, Allah ya ce ba zai yadda wani ya yi shugabanci al'umma gaba, haka ma mumine ba za su yadda wani ya yi shugabanci ba sai Abubakar. Ruwa haka amma isan miki. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 5666, Sahihu Muslim hadisi na 2387. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu girmama waɗannan mutanen. Tilka ummatun, wacce al'umma ce, kad khalat, da ta shige, ta shuɗe, laha ma kasabat, aikin da ta aikata yana gare ta. Ka daina zagin su, walakum ma kasabtun, naku aiki na gare ku kuma. Wala tus'aluna, ba a tambayar ku amma kanu ya amalun, ga abin da suka aikata. Don haka ka bari Allah ya musu hisabi, ka yi naka aiki, gobe kiyama sai a ga da naka hisabin da nasu wane ne ya fi na wani. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.